وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, yammacin 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan March, watan uku, shekarar Bature ta 2024. Wannan shine darasi na 380 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alkur'ani da Sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya, idan yan uwa ba ku manta ba, mun karanto tun daga tafsirin aya ta 42 zuwa aya ta 45 a cikin Suratul Ma'ida, wato shafi na zai zama 115, haka ne ko? Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Waɗannan ayoyin ajiya mun karanta su, mun yi tafsirinsu a taƙaice, mun tattauna, mun yi tadabburi dangane da ma'anarsu. Akwai alkawali da muka ɗauka a jiya cewa za mu tattauna dangane da hukunce-hukunce da ke da alaƙa da ƙisas, musamman aya ta 45, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs, zuwa ƙarken wannan aya. Kamar yadda yake sanannen abu ga dukkan mai bibiyar waɗannan karatuttuka tun daga karatun da a Sheikh Albani, Allah ya gafarta masa, yayo, ya ɗauki tafsirin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na al'imamu Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakar al-Qurtubi a matsayin umda ta fuskar tattaunawa a cikin masail na fiqh. To za mu tattauna ƙarƙashin tafsirin wannan aya da masail ɗin da shi al'imamul Qurtubi Ya ambata, amma a taƙaice insha Allah ta'ala. Ga waɗanda suke da nuska irin wacce zambi, wato nuskar tahqiqin Abdul Muhsin Turki, zai zama daga mujalladi na 8, shafi na zai zama shafi na 5 a farkon mujalladi na 8. Bayan al-Imam al-Qurtubi ya kawo wannan ayar, sai ya ce fihi 30 mas'ala. A cikin wannan ayar akwai mas'aloli na fiqhu da za a tattauna har guda 30. To amma dama na ce a taƙaice za mu tattauna ai. Al'ula, mas'ala ta farko, qawluhu ta'ala: wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Bayyana ta'ala annahu sawwa bayna an-nafsi wan-nafsi fi at-taurah, fakhalafu fi dhalik fadallu, fakanat diyatu an-nadiri أكثر، وكان النضيري لا يقتل بالقرظي ويقتل به القرظي. فلما جاء الإسلام راجع بنو قريظة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيه، فحكم بالاستواء، فقالت بنو النضير: قد حططت منا، فنزلت هذه الآية: وكتبنا بمعنى وفرضنا، وقد تقدم. Wannan hadithin, daga cikin malaman da suka fitar da hadithin akwai al'imamu Ibnu Jarir tabari, wato daga cikin malaman tafsiri. Hadithin sahabi Abdullahi dan Abbas ne. Mun tattauna, malamai suna ambatan wannan hadisi a matsayin dalili na saukar wannan aya, sai dai mafi yawancin malamai sun tabbatar hadisi ne da'ifi, hadisi ne da bai tabbata ba, amma ma'anar shi tana dacewa da siyaƙin ayoyin da muke fassarawa, saboda a cikin hadisin an bayyana cewa wasu manyan ƙabilu daga cikin ƙabilun Yahudawa, ƙabilar Banu Nadir da ƙabilar Banu Quraiza, tun a jahiliya sun kasance Banu Nadir suna fifita kansu, suna fifita ɓangarensu a kan ɓangaren ƙabilar Yahudawa na Banu Quraiza. Don haka idan aka kashe wani daga cikin ƙabilar Banu Quraiza, to Banu Nadiri sai dai su ba da diya. Idan kuwa Nadiri aka kashe, wato ɗaya daga cikin Yahudawan Banu Nadir, to sai Banu Nadir su ce lallai ba diya za a karɓa ba, ƙisasi za a yi. Wato suna fifita ɓangarensu da ɗan yankinsu akan ɗan ɓangaren ƙabilar Banu Quraiza. To har lokacin da musulunci ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, to sai suka kai ƙara wurinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci na daidaito a tsakaninsu. Fa hakama bainahum bil istiwa, sai ya daidaita jininsu, ya daidaita kimar wannan da na wancan. To wannan ta sa Banu An-Nadir suka ce ai ba a yi musu adalci ba, don me za a fifita su bayan su sun fi daraja fiye da Yahudawan Banu Quraiza? To sai wannan aya ta sauka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa katabna alaihim fiha, kuma muka farlanta wa Yahudu, alaihim, muka farlanta akan su Yahudawa, fiha, a cikin Attaura, annan nafsa bin nafsi, idan rai ta kashe wata rai, ita ma a kashe ta. Kaga in ka lura da lafazin ayar ya dace da siyakin wancan hadisin, ko kuma wancan hadisin ya dace da siyakin ayar. Shi yasa al-Imamu Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa ko da yake a hadisin ta fuskar wato abin da ya shafi kanikanci na hadisi, hadisin bai tabbata ba, amma kuma hadisin yana dacewa da siyakin ayoyi na Alƙur'ani. Don haka ana iya ɗaukar wannan hadisi lil isti'nasi ba lil istishhadi wal istidlali ba, a ɗauke shi a iya kwatanta shi da tafsirin wato ita ayar. Kaji wannan ita ce matsala ta farko. Don haka malam ya ce Wa kana shar'uhumul qisas, wa kana shar'uhumul qisas aw al-afwa. Sai ya zama shari'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Yahudu a Attaura ita ce alƙisas, ramuwa, ko kuma afuwa, kamar yadda za mu ji faman tasaddaqa bihi. At-tasadduqu shine al'afu wa adamu akhdhi al-qisas aw al-qawdi. Wa ma kana fihi muddiya, amma a cikin Attaura Allah bai saukar musu da karɓan diya ba. Diya ta musulmi ce a cikin Alƙur'ani. Wannan yana daga cikin afuwa da sauƙi da sassauci da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda bai saukar wa waɗanda suka gabace ta ba. Shi yasa a cikin Suratul Baqara Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan sauƙi ne da Allah ya saukar muku daga wurin Ubangijinku, rahma ne da tausayi. Allah ya shar'anta muku diyya, amma a al'ummomin da suka gabace ku babu diyya, imma al'afu wa imma al-qisas, amma babu diyya. A cikin wannan al'umma Allah ya saukar da diyya. Malai ce kama taqaddama fil Baqara. Wa ta'allaqa Abu Hanifa wa ghayruhu bi hadhihi al-aya فقال يقتل المسلم بالذمي لأنه نفس بنفس, وقد تقدم في البقرة بيان هذا. الإمام أبو حنيفة سي hujja da zahirin wannan ayar cewa ana iya kashe musulmi idan ya kashe kafirin amana. Yuqtalul muslimu bizimmi. Mecece hujjar Abu Hanifa? Shine zahirin wannan ayar, dan cewa akai an-nafsu wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi. Idan rai ta kashe rai, ita ma a kashe ta, ba tare da la'akari da musulma ce ko ba musulma ba, wacce aka kashe da wacce ta yi kisan kan. Abu Hanifa ya tafi akan zahirin haka, amma amsar da aka bai wa Abu Hanifa, jumhurin malamai, malam ya ce ya gabata a Bakara, hadisi ne da al Bukhari ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa la yuqtalu muslimun bi kafirin, ba a kashe musulmi in ya kashe kafiri. Don haka malamai mafi yawanci suka tafi akan abin da wannan hadisi yake tabbatarwa. Shi ne malai ya ce wa qad rawa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa an Ali radiyallahu anhu annahu su'ila hal khassaka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi shay? Qala la, illa ma fi hadha, wa akhraja kitaban min qirab sayfihi wa idha fihi almu'minuna tatakafa'u dima'uhum wa hum yadun ala man siwahum ولا يقتل مسلم بكافر ولا ذو عهد في عهده. Kaji lafazin hadithin wanda daga farkonsa zuwa nan Abu Dawud ya fitar da shi da shi da waninsa, ƙarkensa kuma al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi cewa la yuqtalu muslimun bi kafirin a lamba ta 111. Don haka wannan hadisi amsa ce da aka baiwa Abu Hanifa cewa la yuqtalu muslimun bi kafirin, kenan cewa wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafs, a mazhabin Abu Hanifa cewa yuqtalu muslimun bizimmi, wannan ba daidai ba ne. Allah ya gafarta mishi ya masa rahma. Abinda zahirin hadisin yake nuni a kai shine ba a kashe musulmi in ya kashe kafirin amana, ba cewa ake musulmi ya je ya kashe kafirin amana ba, amma ana faɗin in haka ta faru a musulunci ga hukunci. To sannan malam ya ce wa aidan fa innal ayata innama ja'at lirraddi 'ala al-yahudi fil mufadalati bayna al-qaba'il. Ai wannan ayar ta zo ne don ta raddi akan Yahudawa a sa'ad da suka riƙa fifita kabilar Banu Nadir akan kabilar Banu Quraiza. Ayar sai ta zo ta yi raddi akan su. Wa akhdhihim min qabilatin rajulan bi rajulin wa min qabilatin ukhra rajulan bi rajulain. To wannan ayar sai ta zo don ta yi musu raddi, ta daidaita su, ba wai ta daidaita musulmi da kafiri ba, ta daidaita Bayahude Nadiri da Bayahude Qurazi. Ina fata mun fahimta.
To sannan al-Imam Shafi'i ya ce hadha khabarun an shar'i man qablana. In ma ba a yi la'akari da wancan hadisi na Bukhari ba, ba a yi la'akari da dalilin saukar ayar cewa ayar ta zo ne don ta tabbatar al-hukmu bil istiwa, daidaito tsakanin kabilar Banu Nadiri da Banu Quraiza ba. Shafi'i sai ya ce in ma ba a yi la'akari da waɗancan fuskoki biyu ba, to a yi la'akari da cewa ai wannan shari'ar al'ummar da ta gabaci wannan al'umma ce. Wa shar'u man qablana laysa shar'an lana. Shari'ar mutanen da to ai ba shari'ar mu bace, kamar yadda za mu zo mu karanta, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dan haka ya ce shar'u man qablana laysa shar'an lana. Wa qad madha fil baqarati fi ar-radd alaihim ma yakfi fata'ammal hunak. Malai ya ce ya gabata raddi akan waccan magana ta Abu Hanifa a suratul Baqara, raddin da zai gamsar da kai, ka je kai la'akari da haka. To sannan akwai wajihi na huɗu dangane da ba da amsa akan wancan mazhabi na Abu Hanifa da ya tafi a kai na daidaita musulmi da zimmi, wato qatlul muslimi bi zimmi. Yace wa kana dhalika maktuban ala ahli at-taura wa hum millatun wahida. Kaga ai su addinin su ɗaya ne, tafarkin su ɗaya ne, annabin su ɗaya ne, shari'ar su ɗaya ce. Walam yakul lahum ahlu dhimmatin, su yahudu a wancan zamanin ai ba su da ahli dhimma, kafiran amana. Kamalil muslimina ahlu dhimma, kamar yadda mu musulmi akwai ahlu dhimma, su waɗancan ba su da ahli dhimma, mu kuma musulmi muna da ahli dhimma. ولأن الجزية فيء وغنيمة أفاءها الله على المؤمنين ولم يحل الفيء لأحد قبل هذه الأمة. Haka dai kamar yadda ganima take halal ga al'ummar nan wacce bata halatta ba ga al'ummomin da suka gabata, malam ya ce haka nan walam yakun nabiyyun fi ma madha mab'uthan illa ila qaumi fa aujabat al-ayatu al-hukma ala bani Isra'il. Dan haka ayar sai ta hukunta wajabta wannan hukunci a tsakankanin banu Isra'ilawa yasu yasu a tsakaninsu. Wa idza kanat dima'uhum tatakafa, idan ya zama jininsu ɗaya ne daidai wa daida, wani bai fi wani ba, darajar jinin wani bai fi jinin na wani ba. Malice fa huwa mithlu qawli alwahid minna fi dima'in siwa almuslimin an-nafs bin nafs. Kaga yadda a musulmi in rai ta kashe rai, to haka a yahudu in nadiri ya kashe ƙurabi shi ma za a kashe shi. Ba wai daidaita musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Wannan shine wajihi na huɗu da malamai suke kawowa ƙarƙashin mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, malam ya ce qala ashabu Shafi'i wa Abi Hanifa idza jaraha aw qata'a al-udhna aw al-yad thumma qatala fu'ila dhalika bih, لأن الله تعالى قال وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين فيؤخذ منه ما أخذ ويفعل به كما فعل. مسألة تبيو، malaman Shafi'iyya, wato almajiran al'imamu Shafi'i da Abu Hanifa, suka ce idan wani yayi wa wani rauni ko ya yanke masa kunne ko ya datse masa hannu kuma sai ya kashe shi, wato sai da ya ji masa rauni ko ya yanke masa kunne ko ya datse masa hannu, sa'an nan ya biyo baya da halaka shi da kashe shi, sai waɗannan malamai suka ce fu'ila zalika bihi, yadda yayi wa wancan haka za a yi masa. Wato za a yanke masa kunne, a ji masa rauni irin wanda ya ji wa wancan, sa'an nan shi ma a kashe shi. Ya ce saboda Allah Maɗaukakin sarki cewa yi kuma mun farlanta wa yahudu a cikin Attaura cewa idan rai ta kashe rai a kashe ta, idan wani ya ƙwaƙule wa wani ido a ƙwaƙule nashi. Don haka sai ce fa yu'khadhu minhu ma akhadha, abin da ya ƙwaƙule wa wancan, abin da ya yanke wa wancan, shi ma za a ƙwaƙule masa a yanke masa. Wa yuf'alu bihi kama fa'ala, yadda yayi wa wancan shi ma haka za a yi masa. Wato ba za a kashe shi kai tsaye ba, Sai an bi process ɗin da ya bi ya kashe wancan, shi ma haka za a yi masa. Wato kaga shine an-nafsu bin nafs wal aynu bil ayn wal udhun bil udhun, har zuwa ƙarshen ayar. Malam ya ce wa qala ulama'una, malamanmu suka ce, malamanmu su ne Malikiya, in qasada bihi al-muthlata fu'ila bihi mithluhu, wa in kana dhalika fi athna'i mudarabatihi wa mudafa'atihi qutila bisayf. Wa innama qalu dhalika fi al-muthlati yajibu li anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama samala a'yun al-uraniyin hasba ma taqaddama bayanuhu fi hadhihi as-sura. Al-Imam al-Qurtubi ya ce amma malamanmu na Malikiya suka ce idan har ya yanke masa kunne ko ya kwakule masa ido ko ya yayyanka jikinsa ya masa rauni, in ya nufi ya wulaƙanta shi, da bihil mufla, ya nufi ya masa mufla, wato ya kacancana gawan shi kafin ya kashe shi. An gane? Wato sai a yi masa yadda ya yi wa wanda ya kashe a matsayin kisasi. To amma sai ce wa in kana zalika fi athna'i mudarabatihi wa mudafa'atihi qutila bisayf. Yace amma idan yaƙi ake, wato an yi mubaraza ne, ana kan bugawa, yana kaiwa ana kawo mishi, har ya yanke ma ɗayan kunne, har ya galaba a kan shi, ya yanke masa hannu, sa'an nan ya halaka shi. Kaga athna'ul mudarabati wal mudafa'a. Bale ce to in aka kama wannan za a kashe shi ne kai tsaye, ba za a ce sai an yanke masa kunne kamar yadda ya yanke wancan ba, ba a ce za a yi masa yadda ya yi wa wancan kafin ya kashe shi ba, shi ma a yi masa haka. Malam ya ce wa inna ma qalu dhalika fil muflati yajibu, abin da yasa suka faɗa haka cewa in ya nufi yin mufla ne, al mufla shi ne ya wulaƙanta gawar, in ya nufi ya wulaƙanta ta ne, to wajibi ne a yi masa haka shi ma kafin a kashe shi. Amma idan har bai nufi yin mufla ba, kashe shi kai tsaye za a yi. Dalili akan in ya nufi mufla za a yi masa mufla sannan a halaka shi, ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsiyaye, ya sa an kwakule an soke idanun waɗannan mutane da ake kiransu da Urainawa, Uraniyin, waɗanda suka yi hiraba, suka zo suka yi da'awar sun musulunta, aka karɓe su, aka sauke su, aka aje su tare da wanda yake kiwata raƙuma da dabbobin musulmi. Suka zo ba su da lafiya, aka ce su sha daga nonon raƙuma da fitsarin raƙuma, suka sha suka warke. Sai suka kashe wannan mai kula da dabbobi, suka sace dabbobin, suka kore su, suka kaɗe su. Labarin haka ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da safe. Dan take Annabi ya sa aka tashi Sayyidina Ali ya tafi ya je ya bi sahunsu duk inda suke a dawo da su. Kafin yamma ta yi sai gashi an zo da su, an dawo da su, an kamo su. Annabi ya sa aka sassoke musu idanuwa, aka yanke musu hannaye da ƙafafuwa min khilafin. Sannan Annabi ya sa aka jefar da su a cikin rana, suka riƙa neman ruwa, suka nemi a shayar da su ruwa, aka hana su, har suka mutu a haka. Kaga an yi musu haka kisasan ne, kaga fu'ila bihi kama fa'ala. To amma idan ba ya nufi mufla ba ne, malaman Malikiya suka ce kai tsaye kashe shi za a yi. الثالثة مسألة أكو قوله تعالى والعين بالعين, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wanda ya ƙwaƙule wa wani ido a ƙwaƙule nasa. Malam ya kawo a ƙarƙashin matsala ta uku bayani dangane da yadda ake karanta waɗannan kalmomi a fage na ƙira'al alƙur'ani. Ya ce ƙara'a Nafi'un wa Asimun wal A'mash wa Hamzatu bin nasbi fi jami'iha ala al'adafi, wa yajuzu takhfifu an wa raf'u al-kulli bil ibtida'i wal 'adaf. Yace Nafi'u da Asim da A'mash da Hamza, Hamzu ibn Habib Zayyat, dukkansu sun karanta waɗannan kalmomin da nasba a bisa adafi, wato al'aina bil aini.
Kaga al'aina sai ya zama adaf ne akan mahallun nasbi, saboda an-nafsa mahalluha nasbu ala anna hasbu innaku wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Kaga anna dama ai harfu nasbin ne wa tawkidin wa masdarin, nasibun lil ismi rafi'un lil khabari mabniun ala al fathi laysa lahu mahallun fil i'rab. Sai ya zama an-nafsa ismu anna mansubun bi anna wa alamatu nasbi al fatha. Sai ya zama kullu man ma udifa alaihi sai ya zama shi ma mahalluhu nasb, saboda ka'ida al-adaf al-ma'duf yana bin wato adaf ɗinsa fi jami'i ahwalihi al-i'rabiyya. In kana marfu'un kana marfu', wa in kana mansub kana mansub, wa in kana majrur kana majrur. To sai ya zama al'aina wal aina ɗin nan alwawu ɗin nan ta'adaf ce, al'aina sai ya zama ma'dufun ne ala mahallin nasbi fa haqquhu an yunsaba. Sai ya zama annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini a bisa qira'ar Asim da A'mash da qira'ar Hamz ibn Habib az-Zayyat. Sai ya ce wa yajuzu takhfifu an, to kuma ya halatta ana iya khaffafa an wa raf'ul kulli bil ibtida, sai ai wa dukkan su raf'a a matsayin mubtada. Sai ya zama yadda karatun zai zama wa katabna alaihim fiha an nan nafsa, an sai a yi mata takhfifi, wato a khaffafa ta madadin ta zo musaqqala sai a khaffafa ta. To ka'ida idan aka khaffafa ta to sai a yi ihmalin aikinta, ihmali ai ihmali, sai ta zama muhmala. Fa yartafi'u ma ba'daha bil ibtida, sai ya zama abin da zai biyo bayan ta marfu'u ne akan cewa mubtada ne. Sai ya zama kullu ma udhifa alai yakunu marfu', sai ya zama duk abin da aka yi masa adafi sai ya zama marfu. Sai ya zama kenan idan an-nafsu irtafa'a litakhfifi an ala annahu mubtada fa yakunu ma udhifa alaihi, shi ma sai ya zama marfu'u ne. Shine wa raf'ul kulli bil ibtida wal adaf. وقرأ ابن كثير وابن عامر وأبو عمرو وأبو جعفر بنصب الكل إلا الجروح. وكان الكسائي وأبو عبيد يقرآن والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح بالرفع فيها كلها. كاجي ابن كثير، ابن كثير ما بتفسيري با، ابن كثير بقراءة ده ابن عامر، wato kaga da marwaitan shi biyu Hisham da Ibn Zakwan da Abu Ja'far, dukkansu suna karantawa da yi wa wato asalin dukkan sunayen nasba, in banda aljuruha sai su yi mishi raf'a, wato sai ya zama wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, tunda ya ce bin nasbi ai, wal ayna bil anf wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni, kaga bin nasbi fi jami'iha illa wal juruhu qisas, sai mishi rafa. Kaga in yi mishi rafa a nan sai ya zama bi qat'ihi amma ba'dahu, sai ya zama yayi qat'in shi. Wawun ɗin nan sai ta zama ba atifa bace, wawul isti'nafi ce, fa yartafi'u ma ba'daha bil ibtida, shine ce bil raf'i fi kulliha, bil raf'i illa bil nasbi illa al juruh. Sai ce wa kana al kisa'i, shi ko al Imam al kisa'i wa Abu Ubaid da Abu Ubaid dukkan su suna karanta wannan aya wal aynu bil ayni wal anfu bil anfi wal udhunu bil udhuni was sinnu bis sinni wal juruhu bir raf'i fi kulliha. Wato su dukkan su suna yin raf'a ne. Malam ya kawo wajihin da ta sa ake yi wa ake karantawa bin nasbi fi kulliha wa bin nasbi fi kulliha illa wal juruhu fa innahu bir raf'i bi qat'ihi amma qablahu fa yartafi'u bil ibtida wa bir raf'i fi kulliha. Kaga wajihi uku kenan ya kawo ilal din su. Wannan yana da alaka da bayanul ilal game da aujuh ne na qira'o'in alqur'ani, wannan ɗaliban ilimi suna iya bi.
الرابعة، مسألة ta huɗu: هذه الآية تدل على جريان القصاص فيما ذكر، وقد تعلق ابن شبرمة بعموم قوله والعين بالعين على أن اليمنى تفقأ باليسرى، وكذلك على العكس، وأجرى ذلك في اليد اليمنى واليسرى، وقال: تؤخذ الثنية بالضرس والضرس بالثنية، لعموم قوله تعالى: والسن بالسن. والذين خالفوه هم علماء الأمة، قالوا: العين اليمنى هي المأخوذة باليمنى عند وجودها، ولا يتجاوز ذلك إلى اليسرى مع الرضا. وذلك يبين لنا أن المراد بقوله والعين بالعين استيفاء ما يماثله من الجاني، فلا يجوز له أن يتعدى إلى غيره، كما لا يتعدى من الرجل إلى اليد في الأحوال كلها، وهذا لا ريب فيه. Mas'ala ta huɗu, malam ya ce wannan ayar tana nuni akan gudanuwar kisasi, wato gudanuwar ramuwa, a rama a cikin duk abin da aka ambata. Wanda ya kwakule wa wani ido a rama, wanda ya yanke ma wani kunne a rama, wanda ya cire ma wani hanci ya datse a rama, wanda ya kwakule wa wani haƙori alƙali ya rama masa. Sai ya ce wannan ayar tana nuna, sai aka samu wani malami mai suna Ibnu Shubruma, sai ya makale wa umumin ayar, wato gamammen lafazi da ke cikin ayar da Allah ya ce wal aina bil aini, ya ce annal yumna tufqa'u bil yusra. Idan wani ya kwakule wa wani idan dama, to shi ana iya a kwakule masa idan hagu. Wa kadhalika ala al'aksi, to haka nan akasi, in wani ya kwakule wa wani idan hagu, to ana iya kwakule masa dama a madadin wanda ya kwakule wa wani idan hagu. Sai ce wa ajra zalika fil yadi yumna wal yusra. Yace to kaga yadda ake iya sabawa, idan ya kwakule na dama a kwakule masa na hagu, ko in ya kwakule na hagu a kwakule na dama. Yace to ana iya gudanar da haka wurin hannu, in ya cire ma wani hannun dama, to alkali zai iya cire masa hagu. Haka ne in ya cire ma wani haƙorin gaba, to ana iya cire masa turmi a madadin haka. Sai ce saboda umumin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sin. Kaji wannan malami akan haka ya tafi. To amma mafi yawancin malamai sun saba masa. Malaman da suka saba masa su ne malaman wannan al'umma mafi yawa, jumhur. Suka ce a'a, idan wani ya kwakule wa wani idan dama, to alkali in ya tashi idan dama zai sa a kwakule masa. Hakanan idan ya kwakule wa, wato ya cire wa wani hannun dama, alkali zai sa a cire masa hannun dama, ba na hagu ba, ba idan hagu ba. A yadda ya cire wa wani na dama, na dama za a cire masa. In ya cire wa wani hannun hagu, na hagu za a cire masa. In kunnen hagu, na hagu za a cire. In na dama, na dama za a cire. Irin wanda ya cire, irinsa za a cire masa. Mafi yawancin malamai haka suka ce. Suka ce wala yatajawazu ila dhalika, wala yutajawazu dhalika ila al-yusra ma'a ridha, wa dhalika yubayyinu lana anna al-murada bi qawli. Mafi yawancin malamai suka ce abin da yake daidai, wallahu a'lam, game da faɗin Allah da ya ce wal aina bil ain, istifa'u ma yumathiluhu min al-jani, shine a tabbatar da hukunci a daidai irin gabar da wannan mutum mai barna yayi ya barnata wa wanto a jikinsa, irin ta za a cire masa. Ba za a wuce wata gaba a bar wacce ya barnata a jikin wani ba. Fala yajuzu lahu an yuta'adda ila ghairihi, kama la yuta'adda min ar-rijli ila al-yad fil ahwali kulliha, kamar yadda ba zai yanke hannun dama na wani shi a cire masa kafar hagu ko kafar dama ba. Malaici wannan matsalar ko shakka babu akanta. Sai ya zama abin da mafi yawancin malamai suka tafi akai shine daidai, istifa'u ma yumathiluhu, shine dukkan gabar da wato wani yayi wa wani ta'addanci a cikinta, to in alkali ya tashi tabbatar da kisasi a jikinsa, irinsa za a cire masa. Ina fata an fahimta.
Alkhamisatu, mas'ala ta biyar: wa ajma'a al-ulama ala anna al-aynayn idza usibata khata'an fa fihi maddiya. Dukkan malamai sun haɗu akan cewa idan wani ya soke wa wani idanuwansa biyu da kuskure, malai ce to diya zai biya, zai biya diyar mutum ne gaba ɗaya. Idan ya ɓarnata masa idanuwansa biyu, to zai biya diyar mutum ne gaba ɗaya. Yanzu diyar mutum ta kai nawa? A ƙiyasin bana za ta kai nawa diyar rai? Miliyan 100 da wani abu. Kamar a bara ta kai kusan miliyan 160 da wani abu, to bana zai kai miliyan 170 da wani abu ko? To kaji, idan har wani ya tsiyaye ma wani idanuwansa biyu duka bisa ga kuskure, ku ji, bisa ga kuskure, fafihi maddiya, to zai biya diyar rai ne gaba ɗaya. Idan da ganganci ne, fafihi malqisasu wal qawat, sai dai a yi qisasi, sai dai a rama, sai in wanda aka yi wa ta'addancin ya ce ya yi afuwa daga qisasi zuwa akhdhu diya, zuwa karɓan diya, to wannan an yi sassauci, babu laifi. Amma idan khata'an ne, da kuskure ne, to malamai suka ce fafihi maddiya, zai biya diyar rai ne gaba ɗai, diyar mutum zai biya gaba ɗai. Wa fil ainil wahidati nisfu diyya, amma idan ido ɗaya ya ɓarnata wa wani, to zai biya rabin diya. Kaga sai ya biya miliyan 70 da wani abu ko 80 da wani abu ko? Malai ce wa fi ainil a'wari idza fuqi'at addiyatu kamila. To amma idan mutum makaho ne mai ido ɗaya, ma'ana ido ɗaya yake da shi, to sai wani ya tafi ɗayan idon da yake gani da shi sai ya ƙwaƙule masa, to yanzu in ya tashi biyan diya, zai biya diyar mutum ne gaba ɗaya, zai biya diya ne gaba ɗaya. Kun fahimta jama'a? Ku fahimci matsalar nan da kyau. Idan aka ƙwaƙule wa mutum idanuwansa biyu, diya za a biya kamila idan ya zama da kuskure ne. Idan kuwa wannan mutumin da aka ƙwaƙule masa ido ɗaya, ɗayan idon dama aura ne, mana dama da ido ɗaya yake gani, to sai aka ƙwaƙula ɗayan da yake gani, in an tashi biyan diya za a biya addiyatul kamila ne, saboda yanzu an hana shi gani ne gaba ɗaya. Duk da ido ɗaya aka cire, amma duka ganin aka tafiyar masa da shi. Daga an tashi biyan diya, fafihi addiyatul kamila, shine wa fi ainil a'wari idza fuqi'at addiyatu kamila. Daga cikin malaman da aka ruwaice haka daga gare su akwai Umaru da Uthmanu, Allah ya kara musu yarda. Ita ce fatawar Abdul Malik dan Marwan, ita ce fatawar al-Imam Zuhri da Qatada da Malik da Layth dan Sa'ad da Ahmadu da Ishaq. Wakila, a wata magana ta biyu wasu suka ce nisfu diya, a rabin diya zai bayar. Ita kuma wannan magana an samo ta daga Abdullahi dan Mughaffal da Masruq da Nakhai. Ita ce fatawar al-Imam Thauri da Shafi'i da An-Nu'man, wato Abu Hanifa. Na'am. To kaji, to gashi wani ya rubuto mana diya kusan miliyan 328 da dubu 385 da 557.5. Kaji diyar rai a bana. Malam, jazakumullahu khairan. Bari na ƙara maimaitawa: miliyan 328. Wato ka ji da kyau, musamman yanzu ta'addanci ya yi yawa a cikin matasa, yawo da makami da ƙaho da tsitaka da ɗan buda da sauransu. To ka ji da kyau, a hukuncin Allah, a hukuncin musulunci, ko da an kai ka wata kotu, an je an yi tabririnka, an kwato ka, ko ka je ka gama gidan yari, ka sani wannan hukuncin yana nan a kanka. Ko da ba a yi maka a duniya ba, sai an yi maka shi a lahira. Ka ji miliyan 328 da dubu 385 da 557.5 da kwabo biyar. Ka ji diyyar rai a bana kenan.
To kaga aka ce fa fihi diyatu kamila, abinda zaka biya kenan. In an ce nisfu diyati, to kaga kusan miliyan 150 ko da 60 da wani abu kenan. Allah shi kiyaye. To ka dai ji magana ta biyu, wasu suka ce wa qila nisfu diyya, amma dai abin da yake daidai shine addiyatu kamila. Al-imam Ibn al-Munzir yace wa bihi naqulu li anna fil hadith fil aynayn ad-diyya wa ma'qulun idha kana kadhalika anna fi ihdahuma nisf ad-diyya. Al-imam Abubakar Ibn al-Munzir a cikin littafinsa al-Ishraf, littafi ne da yake kawo mazahib na malamai, sai ya ce gaskiya magana ta biyu ita ce yake ganin ita ce daidai, saboda a hadisi an ce idan mutum ya tsiyaye wa wani idanu biyu zai biya diya cikakkiya. To idan ido ɗaya ne kaga nisfin diya ke. Ko kun fahimta jama'a? Ibn al-Arabi sai ce wa huwa al-qiyas adh-dhahir. A zahiri dai kam wannan shine qiyasi. Idan har mutum ya kwakula idanuwa biyu zai biya diya cikakkiya, to in ido ɗaya ne zai zama nisfu diya. Ya ce wannan shine zahirin ƙiyasi. Walakin ulama'una qalu, sai dai malamanmu in ji Ibn al-Arabi, wato Malikiya, suka ce, ku ji wajihin da kyau ku fahimta me yasa suka ce diya kamila. Yace sun ce inna manfa'atal a'wadi bi basarihi, amfanin ido ɗayan nan ga makaho, kaman fa'ati salimi, ai kamar amfanin mutumin da yake da idanu biyu ne, au qaribin min zalika. Kaga mai idanu biyu yana gani ai, to yanzu wannan mai ido ɗaya in ka kwakule mishi idan da ya rage, to ka tafiyar da duka ganin shi, sai ya zama kusan kaman ɗaya suke kenan ta fuskar gani, inda ma kai kana gani da biyu ne, shi da ɗaya ke gani. Don haka in aka kwakula duka biyun an tafiyar da duka ganin, shi ma aka kwakula ɗayan da ya rage ai duka ganin aka tafiyar da shi. Da haka suka ce da za a biya wancan diya kamila, haka wanda aka kwakule mishi ido ɗaya wanda dama ɗayan bai gani, to shi ma diya kamila za a biya, saboda ai an tafiyar da manfa'a ɗin ai. Na fata mun fahimta. Wannan magana ta Malikiya na fi natsuwa da ita, wallahu a'lam. As-sadisatu, mas'ala ta shida, wa ikhtalafu fil a'wari. Malaman sun yi saɓani dangane da makaho mai ido ɗaya, yafqa'u ayna sahih, ayna sahih, mai ido ɗaya sai je ya ƙwaƙula ido ɗaya na wanda yake gani, mana dama ido ɗaya yake da shi, sai je ya ƙwaƙule wa wani ido. To shin za a yi ƙisasi? In aka ce ƙisasi za a yi, shi ma za a ƙwaƙule mishi ɗan ido ɗayan da ya rage. To ƙisasi za a yi koko za a biya diya ne? Malin ya ce sai aka ruwaito daga Umaru da Uthmanu da Ali cewa annahu la qawada alaihi, babu ƙisasi akai, ba za a yi ƙisasi ba, ba za a yi ƙisasi ba. Me za a yi? Suka ce wa alaihi diyatu kamila, zai biya diya cikakka. Wa bihi qala Ata, Sa'id ibn al-Musayyib wa Ahmad ibn Hanbal. Da Ata'u da Sa'id dan Musayyib da Ahmad dan Hanbal suka ce ba za a yi ƙisasi ba, inna ma diya kamila zai biya. Me yasa suka kauce wa ƙisasi suka tafi zuwa ga diya? Suka ce to ai yanzu in aka yi ƙisasi an tafiyar masa da gani gaba ɗaya, tunda dama ido ɗaya yake da shi, don haka abin da zai shi ne biya diya gaba ɗaya. Wa qala Malikun, shi ko Maliku ya ce in sha'a iqtassa fatarakahu a'ma, idan ya so yana iya ramawa, shi ma a kwakule masa ido ɗan ƙwaya ɗayan da ya rage a bashi makahu. Wa in sha'a akhadha diyyata kamila, in ya so kuma zai iya ƙyale ramuwa sai ya karɓi diyya cikakkiya, diyyata ainil a'war, diyar idan wanda yake da ido ɗaya. Kaga addiyatul kamila kenan yadda muka ji a baya. Kaga fatawar Maliku akwai takhyir tsakanin alqisasu wa akhdhi diyyati kamila. Wa qala an-Nakhai in sha'a iqtassa wa in sha'a akhadha nisfa ad-diyya. Shi ko Ibrahim an-Nakhai ya ce a'a, in yaso yana iya karɓan diyya amma rabi, in yaso kuma yana iya yin qisasi. To amma al-Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Thauri suka ce a Babu diyyar da za a karɓa, abin da yake a kansa alaihi alqisas shine yadda ya kwakule wa wani ido a kwakule masa nasa. Wa ruwiya dhalika an Ali aidan, wa huwa qawlu Masruq wa Ibn Sirin wa Ibn Ma'qil, wa ikhtarahu Ibn al-Munzir wa Ibn al-Arabi, li'anna Allah ta'ala qala wal 'ayna bil 'ayn. Abinda Allah ya ce kenan, wanda ya kwakule wa wani ido a kwakule nasa. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم في العينين الدية، ففي العين نصف الدية، والقصاص بين صحيح العين والأعور كهيئته بين سائر الناس. Yadda akwai kisasi tsakanin waɗanda suke da lafiyayyun idanu, to haka kisasin yake tabbace tsakanin wanda ke da ido ɗaya da wanda yake da idanu cikakke. Zahirin abin da ayar ta tabbatar kenan, ba za a lura da kisasi ba, wato ba za a lura da akhdhu diya ba. To amma me yasa Imamu Malik ya tafi akan cewa in ya so ya karɓi diya zai karɓi diya cikakka, in ya so ya kisasi? Gashi ya ce wa mutamassaku malikin anna al-adillata lamma ta'aradat khuyyira al-majniyu alayhi. Wa qala Ibn al-Arabi wal akhdhu bi'umum al-Qur'ani awla, fa innahu aslamu 'inda Allah ta'ala. Wannan maganar ta Ibn al-Arabi tana da wajihi ƙwarai da gaske. Abin da ya fi dacewa shine a karɓi umumin Alqur'ani, shine al'aina al'aina wal aina bil aini, ba tare da la'akari wannan ido ɗaya ne da shi wannan idanu biyu ba. Don haka wal aina bil aini, wannan shine abin da Ibn al-Arabi ya ce wal akhdhu bi umumi al-Qur'ani aula, fa innahu aslamu inda Allah ta'ala. Mas'ala ta bakwai, واختلفوا في عين الأعور التي لا يبصر بها. Sannan malamai sun tattauna dangane da ɗayan idon na makaho wanda bai gani da shi. Faruya an Zaid ibn Thabit annahu qala fiha 100 dinarin. Wato makaho ne mai ido ɗaya, sai wani ya je ya ƙwaƙula wannan idon da bai gani da shi, wato idon da bai gani aka bi aka ƙwaƙule, shin akwai diya ko babu? Sai aka ruwaito daga Zaidu dan Thabit cewa za a ba da dinari 100. Shi ko sahabi Umar dan Khattabi cewa za a ba da thuluthu diyatiha, wato za a ba da 1/3 na diyar wato ido. Wannan fatawa ita ce fatawar al-Imamu Ishaq. Shi ko Mujahid cewa nisfu diyatiha. Masruq da Zuhri da Malik da Shafi'i da Abu Thaurin da Abu Hanifatan Nu'man suka ce a fiha hukumatun, wato za a karɓi, za a kalli kimar shi wanda aka yi wa jinayar. Ma'anar hukuma din, za a kalli kimar shi, a kimar shi idan ɗa ne nawa zai yi, idan bawa ne nawa zai yi. To sai a kasa diyar shi, sai a cire kimar diyar wannan ijan da aka yi wa jinaya sai a bashi. Shine ma'anar hukumatun ɗin. Al-Imam Ibn al-Munzir shi ko cewa a cikin al-Ishraf, wa bihi naqulu li'annahu al-aqall mimma qila, ya ce a kalli kimar shi a fitar da diyar wannan idan aura. Wannan shine abin da yake daidai, kuma shine abin da Ibn al-Munzir ya tafi akai. Wannan shine abin da yake daidai insha Allah. Mas'ala ta takwas ya ce wa fi ibtal al-basari bil aynayn ma'a baqa'i al-hadaqatayn kamalu ad-diyya, wa yastawi fihi al-a'mash wal akhfash, wa fi ibtal ihdahuma ma'a baqa'iha an-nisfu. Yace idan wani ya kawarwa da wani gani da yake da idanuwansa, amma idanuwan suna nan ba kwakule su aka yi ba, inna ma ganin ne aka tafiyar masa da su, aka ɓarnata masa su, aka gusar masa da su. Ga idanuwan ƙuru-ƙuru amma bai gani, ko dai wani ya haska mishi wani abu, ko ya sabbabar mishi da wani abu ta kai ga ya rasa gani, ba ya rasa idanuwa ba. Ina fatan mun fahimta. Ganin ya rasa amma idanuwan suna nan. Kaga manfa'ar kenan, amfanin idan babu saboda bai gani, amma idanuwan suna nan. Malam ya ce wannan zai ba da cikakkiyar diya. Malamai sun tabbatar da zai ba da kamalu diya.
Wato ko da ba a ƙwaƙula idan ba, idan har aka tafiyar da amfanin idan, wato zahabu manfa'atil basar, manfa'atil basar, to daidai yake da barnata idanuwan gaba ɗaya. Don haka fafihi ma kamalu diyya. Malai ce babu bambanci tsakanin wanda yake gani dishi-dishi, daga baya aka lalata ganin ya zama bai gani gaba ɗai. Malai ce tabbas za a biya diya cikakkiya. Haka wa fi ibtalihi min ihdahuma ma'a baqa'iha an-nisfu. Idan ido ɗaya aka gusar masa da ganin, to za a biya nisfu diya. Idan duka idanu biyun ne, za a biya addiyatul kamila. Wannan shine maganar da al-Imam Ibn al-Munzir ya wato faɗi, ya nakalto ta daga sahabi Ali dan Abi Talib, shi nan ya kawo. To sannan sai mas'ala ta tara, at-tasi'a. Malam ya ce wala khilafa baina ahli al-ilmi ala annahu la qawada min ba'd al-basari idh ghayru mumkinin al-wusul ilayhi. Idan wani yayi wani abu ta kai ga ya tafiyar da wani ɓangare na ganin idan wani, wato ya tafiyar da wani ɓangare, yana gani tar, to sai wani ya sabbabar ya zambe gani sosai, amma sama-sama haka yake gani. To malai ce ko shakka babu, babu qisasi a nan. Abin da yake a kansa shine zai biya wato addiya, saboda kaga ai ba zai yi a iya kisasi ba ko a ce misali yana gani 100%, to sai wani ya zo ya yi masa wani abu, ko irin likitocin da ba su kware ba, ko kuma a yi ganganci, sakaci da aiki ta sa ya zama yana gani rabi da rabi, ma'ana patient ɗin shi yana gani rabi da rabi ta sanadin shi, bisababi jinayatihi. Yana gani da 100%, sai ya dawo yana gani kaso 50%. Kaga zahabu ba'dhi manfa'atil basari. To sai mala ya ce a nan ba za a yi qisasi ba, dan yanzu ya za a yi a iya yin qisasi? Shin shi ma za a iya tafiyar masa da ba'dhi manfa'atil basari ma'a baqa'i ba'd? To kaga in ba zai yi ba, sai a tafi zuwa ga addiya. Shine malam ya ce malamai suka ce Allah qawada min ba'dhil basari idh ghayru mumkinin al-wusul ilayhi. Abinda zai shine zai biya diya. To mecece diyyar da zai biya? Wasu malamai suka ce rubu'ud diyya, zai biya 1/4 ne na diyya. Kaga idan zai biya 1/4 na diyya, kaga zai kai kusan miliyan nawa kenan? Zai kusan miliyan 70 da wani abu ko 30 da wani abu ko 40 da wani abu. To sannan sai malam ya kawo almas'alatu al'ashira, qawluhu ta'ala wal anfa bil anf. جاء الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال وفي الأنف إذا أوعب جدعا الدية. Yace idan har aka datse hanci gaba ɗai, to za a biya diya. Al-imamu Ibn al-Munzir Abubakar ya ce wa ajma'a kullu man yuhfazu anhu min ahli al-ilm ala al-qawl bihi. Yace dukkan malaman da aka haddato ilimi daga gare su, abin da suka faɗi kenan. Wal qisas min al-anf idha kanat al-jinayatu amdan kal qisas min sa'ir al-a'dha'i ala zahiri kitabillahi ta'ala. Yace qisasi, wato ayi ramuwa ga wanda duk ya datse wa wani hanci, shi ma a datse nasa idan da gangan ne, to wannan daidai yake kamar qisasi ne akan sauran gaɓoɓi a bisa zahirin littafin Allah Maɗaukakin sarki, wato wannan ayar da muke karanta tafsirin ta kenan. Sai ya ce amma waqtalafu fi kasril anfi, malamai sai suka yi saɓani dangane da karya hanci. Wani ne aka karya mishi hanci, wato ba datse hancin aka yi gaba ɗaya ba, hancin karyewa yi. To sai suka yi saɓani, shin za a yi ƙisasi ne ko diya zai biya? Ya ce fakana Malikun yara fil amdi minhu alqawat. Maliku yana ganin inda gangan ne, to lallai za a rama, ƙisasi za a yi. Wa fil khata'i al ijtihad, idan ko ya zama da kuskure ne, to sai alƙali ya ijtihadi. A shi akwai tattaunawa mai tsayi haka, amma dai abin da yake daidai asalin shine alqisas wal qawat, idan har ya zama wato cire hancin ne gaba ɗaya. To.
Sai mas'ala ta 11, alhadiya ashara. قال ابن القاسم: إذا خرم الأنف أو كسر فبرئ على عثم ففي الاجتهاد وليس فيه دية معلومة، وإذا برئ على غير عثم فلا شيء فيه. قال: وليس الأنف إذا خرم فبرئ على غير عثم كالموضحة تبرأ على غير عثم فيكون فيها ديتها، لأن تلك جاءت بها السنة وليس في خرم الأنف أثر. وقال: والأنف عظم منفرد ليس فيه موضحة. واتفق مالك والشافعي وأبو حنيفة وأصحابه على ألا جائفة فيه، على ألا جائحة فيه، ولا جائفة عندهم إلا فيما كان في الجوف. Shi da matsala ce suke tattaunawa dangane da hancin da aka wato karya shi. An karya hancin in an ɗauki ƙisasi, to bayan an yi ƙisasin sai shi kuma wato wanda aka karya wa hancin sai ya warke. Wancan da ya yi wa ɓarna bai warke ba, shi sai ya warke, yanzu ya za a yi? Matsala ce ga shi da malam ya tattauna ta. Sai matsala ta 10. Matsala ta 10, malam ya ce qawluhu wal udhuna bil udhuni. Na ganin mu tsaya a nan saboda lokaci, ana ta min ishara, sai mu tashi kanta. Amma dai lalle waɗannan masail ɗin insha Allah ta'ala a hankali za mu tattauna su, saboda suna da alaƙa da ita ayar. Wala Allah idan aka wuce ba za a sake tattauna irin waɗannan masail ɗin ba, sai dai a yi ta ishara, sai dai a yi ta ihala. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Bayan mun ƙare tattauna wannan matsala, insha Allah ta'ala za mu ƙarasa karanta ayoyin tun daga kan waƙaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam har zuwa kan wal yahkum ahlul injili bima anzala Allah fihi wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. To sa'an nan ita ma sai mu zo mu tattauna mas'alatul hukmi bi ghairi ma anzala Allah. Dan haka waɗannan matsalolin guda biyu manya ne kuma suna da muhimmanci ƙwarai. Za mu tattauna su, musamman matsala ta biyu da in mun ƙare waɗannan za mu bibiye su a hankali insha Allah ta'ala, musamman suna ishtibahi ga musamman ɗalibai, wanda hakan ya sababar wa wasu afkawa cikin kure da galat da wauta. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.